هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan babban masallacin Juma'a da ke nan Makera a cikin wannan gari mai albarka na Funtuwa, a wannan jiha mai albarka, wato jihar Katsina. To bari mu ɗan dakata saboda protocol.
Yau za a kira. Allah ci. Wannan fejin yana cikin za a ga mutum nawa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم. To Allah ya gafarce mu saboda wasu shirye-shirye wanda ba mu kammala ba kafin zuwa fara malam ya fara da mu, amma dukkan abin da ya kamata da ka'ida ya riga ya ci gaba. Kamar yadda aka sani, yau muna 3 ga watan Ramadana, a hijira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1445, 13 ga watan uku miladiya 2024. Rana ce wadda Sheikh Muhammad Nuruddin Zubair Gambo, Dokta daga Zaria, tare da alamun shi Malam Awal Musa Unguwar Mai Kawo, shugaban alamomin jihar Katsina, ba baki ba ne a wajenmu. Wannan shekara ta uku kenan da insha Allah za a ci gaba da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan babban masallaci na unguwar Magaji Makera, Unguwar Local Government a jihar Katsina. Duka addu'a ta riga ta gabata. Zan yi amfani da wannan dama ya kira shugaban wannan kwamiti, Alhaji Lawal Usman, ya yi takaitaccen jawabi tare da yin kyakkyawan maraba ga mai girma Sarkin Maska, Sarkin Maskan Katsina, Hakimin Funtuwa, ubanmu, babanmu, Alhaji Sambo Idris Sambo, tare da jami'an tsaro kuma waɗanda suka wakilci ko kuma waɗanda suke daraktoci na ƙananan hukumomi waɗanda duk na gasu a wurin nazari. Cewa bismillah. A ƙa'idar bayan cewa ya yi wata mata samu mai da abin magana wajen malam ya ci gaba da tafsiri akalla zuwa minti 20, sannan mu ba ɗan uwan shi wanda ya zo karatu a masallacin Juma'a na Zaria Road, Profesa Umar Muhammad Lakro, shi ma tare da al'umma a Abubakar Kauran Namoda. Sannan akwai jawabin jami'an tsaro na masu kula da zirga-zirgar ababen hawa suna safety. To bayan su, saboda ƙurewar lokaci, za mu wanda girma sarkin masu abin magana da sai addu'a. Wannan shi ne tsarin jadawalin mu na gabatar da wannan tafsiri ko da muka tafsirin na a bana insha Allah. Zan miƙa abin magana zuwa ga chairman na wannan kwamiti, Alhaji Lawal Usman Funtuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan babbar rana da Dakta Nura Gambo ya sake dawowa domin gabatar da tafsirin wannan wata kamar yadda aka saba. Shekara ta uku kenan yana zuwa. Shi a ƙaramin shi mai kawo. Muna godiya ga Allah kamar yadda na ce, domin wannan ba ƙaramin amfani ba ne gare mu. Wannan tafsiri da ake gudanarwa kuma mutane na taruwa kamar yadda ya kamata domin saurare, domin amfani da shi. Wannan shekara ta bambanta da sauran domin yadda al'amura suke tafiya. Muna fatan Allah zai kawo mana sauƙi da al'amuran da suke tafiya. Ina godiya ga mai girma Sarkin Maska, wanda duk shekara wa'azin da za a yi yana halartar shi da buɗewa da kuma rufewa. Saboda haka muna godiya gare shi ƙwarai da gaske, shi da jami'an tsaro wanda suke zuwa gurin nan domin taimakawa su ga cewa komai Ya tafi yadda ya kamata. Suna taimaka mana ƙwarai da gaske, suna ba da goyon baya. Mutane kuma da suke zuwa nan domin saurara suna, muna godiya gare su, domin idan ba don su ba da ba za a yi wannan wa'azi. Saboda haka muna fatan, kamar yadda malam ya zo, muna fatan zai gama zuwa ƙarshen watan lafiya kuma ya koma gida lafiya. Muna fatan mutane su ci gaba da zuwa domin ganin cewa an taru sosai yadda ya kamata domin gudanar da wannan wa'azi. Da ƙarshe muna godiya ga jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati na tarayya da na jiha suke gabata da suke halartar wannan karatu. Particularly muna godiya ga wakilin area commander da sauran jami'an tsaro. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shugaban kwamiti ya gabatar kuma ya buɗe wannan tafsiri a yau, insha Allah za mu ga abin magana ga shi dokta domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani a kan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فيهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma sarkin Maska, manyan baƙi da muka samu daga hukumomin tsaro daban-daban, hukuma ta Road Safety, hukumar 'yan sanda da sauran hukumomi masu kaki, jami'an gwamnati ta cikin gwamnatin jihar Katsina da wakilcin wato ƙaramar hukuma ta nan Funtuwa Local Government, shugaban malamai na JIBWIS na Local Government ɗin Funtuwa, shugaban wannan kwamiti mai albarka ta tafsirin Alƙur'ani mai girma na duk shekara, sakatarensa da sauran members ɗin kwamiti, manyan baƙi da sauran manyan malamai duka da suka samu daman halartar buɗe wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi waɗanda suka taho musamman don sauraron Alƙur'ani mai girma, masu kula da wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'an Makera a nan cikin garin Funtuwa, Alaramma wadda ke jan baki, Alaramma Awwal Anguwa Mai Kawo, da sauran 'yan social media, ga Abubakar, ga Fahad, ga sauran 'yan social media muke tafa da su daga Zaria, da sauran 'yan agaji, dukkan waɗannan da ma waɗanda ban iya tunowa na faɗi ba, muna godiya kuma muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Muna 3 ga watan Ramadan ta shekara 1445, wanda wannan ya daidai da 13 ne ko 14 ga watan March. 14 ga watan March. Ha?
13 ga watan Mac ta shekara 2444 miladiya. Wannan shine darasin farko da za mu fara gabatarwa a wannan shekara. Kasantuwan muna da manyan baƙi kamar yadda na faɗi, tun daga kan mai martaba sarki da sauran manyan malamai, da haka abin da za mu faɗi a matsayin shimfiɗan buɗe wannan tafsirin Alƙur'ani abu ne kaɗan ƙwarai da gaske. Inna ma zai zama jan hankali ne kan mahimmancin abin da za mu tunkari, abin da za mu fuskanta na karatun Alƙur'ani da saurararsa. Babu shakka Alƙur'ani shine littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa bayi domin ya haska musu duk abin da ya shige musu duhu, ya zame musu jagora a addininsu da rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa ya ce, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Na'am.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka muka yi maka wahayin ruhi daga cikin al'amarin, wato Alqur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayinsa. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tusirul umur. Wato dukkan al'amura gaba ɗaya suna komawa ne ga Allah, kamar yadda dukkan al'amura gaba ɗaya abin da yakan sa a fahimce su, a gane su, a fahimci shari'a, babu shakka Alƙur'ani mai girma ne. Duk mutumin da yake neman shari'a a rayuwarsa ko shari'a a addininsa, ya riƙe littafin Allah, ya riƙe Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan littafi a lokacin ma'aikin Allah ba annabi ba ne, bal ana rayuwa ne ma ta jahiliya a lokacin, abin da ake yayi kenan. Allah madaukakin sarki yawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baiwan Alqur'ani, ya fitar da adadi masu yawa daga duhun jahilci da kafirci zuwa haske na musulunci sanadiyar Alƙur'ani mai girma. To Rahman As-Suyuti, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa ya masa rahama, a cikin littafinsa mai albarka Al-Itqan fi Ulumul Qur'an ya ce wa inna kitaban al-Qur'an, lalle littafin da Allah ta'ala ya ba mu Al-Qur'ani, la huwa mafjarul ulum, la huwa mafjarul umur, wato mafjarul ulum shine littafin da yake bubbugar da ilmin buka, wa manba'uha wa da'iratu shamsiha, shine littafin da yake tsirar da dukkan wani ilimi, shine littafin da dukkan wani ilimi yake kai kogo a gefensa, wa matlaquha, duk wani ilimi farkonsa matuƙar ilimi ne mai amfani, to farkonsa Alqur'ani mai girma ne. Udi a fihi ilmu kulli shay'in, Allah madaukakin sarki ya sanya ilimin komai a cikin Alqur'ani. Wa abana fihi kullu hadiyin, Wato dukkan wani shiriya ya bayyana cikin Alƙur'ani. Wa gayyin, haka dukkan wani bata ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Mutumin da yake neman shiriya, inda yana karanta Alƙur'ani ko yana sauraron fassararsa, to zai ci karo da ayoyin da suka nuna yadda akan yi a shiryu. Mutumin da ya darfafa bata, matuƙar yana karanta Alƙur'ani ko yana sauraron fassararsa, to zai ci karo, zai tsinci kansa ya gano hanyoyi da akan ba a bata don ya nisance su. Fatara kulla dhi fannin minhu yastamitu. Shi yasa kake ganin duk wani mai wani fanni na ilimi, to yana iya samo jari, yana iya nemo guzuri na fannin da yake takama da shi na ilimi daga Alƙur'ani mai girma ne. Wa alaihi ya'tamidu, sai ka cimma duk wani fanni na ilimi mai amfani, to madogaransa daga Alƙur'ani mai girma ne. Ya jama'an musulmi, wannan gagarbato ɗin littafi da Allah ta'ala ya bamu, mu riƙa haɗuwa kamar haka muna karanta shi, yana daga cikin haƙƙin littafin akan. Ba cewa aka yi ba ka ai tafsirin Alƙur'ani mai girma sai cikin azumi kaɗai, a'a, so ake ai tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin azumi, ai tafsirin Alƙur'ani mai girma a watannin da ba ma na azumi ba. Illa da yake watan Alƙur'ani ne watan Ramadan, shi yasa himmar al'umman musulmi kan ƙaru, ƙoƙarinsu kan daɗu wajen ganin cewa sun karanta Alƙur'ani sun fassara shi. Amma ba cewa aka yi gaba ɗaya a nisanci Alƙur'ani sai da Ramadan sannan a yi wa Alƙur'ani da fifi ba. Haƙƙin Alƙur'ani ne a karanta shi ko lokaci, a nemi sanin ma'anansa, a saurari fassararsa, domin wannan shi ke nuna gasgata Alƙur'ani. Ubangiji maɗaukakin sarki a ayoyi mabambanta ya yi kira akan cewa lallai a yi imani da Alƙur'ani, a gaskata shi, wanda zai bayu akan a yi masa hidima ta hanyar karanta shi da saurararsa da neman fassararsa da ƙoƙarin yin aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyukan nasu, qad ja'akum ar-rasul.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم.
Na.
فآمنوا خيرا لكم.
Na.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah ta'ala ce, ya ayyukan nasu, ya ku mutane, kada ja'akum ar-rasulu bil haqqi. Babu shakka ɗan saƙon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo muku bil haqqi, da gaskiya. Menene gaskiya? Malaman tafsiri suka ce Alqur'ani ake nufi. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da Alqur'ani. Kamar kayi tambaya, daga ina ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauko Alqur'anin nan? Sai Allah ya ba da amsa ya ce, min rabbikum. Alqur'anin ya zo ne daga Ubangijinku. Da haka fa aminu bihi khairan lakum, ku yi imani da Alqur'ani ya fi muku alkhairi. Me ke nuna kayi imani da Alqur'ani? Ƙoƙarin karanta shi, neman sanin ma'anansa, sauraron tafsirinsa, ƙoƙarin yin aiki da shi. Waɗannan abubuwa su suke nuna da gaske ka yi imani da Alƙur'ani mai girma, ka cika umarnin Allah da ya ce ku yi imani da Alƙur'ani ya fi muku alkhairi. Kamar ka yi tambaya ka ce, menene imani da Alƙur'ani? Sai a ce maka karanta shi, sanin ma'anansa, ƙoƙarin sauraron fassararsa, daga bisani yin aiki da shi. Allah ta'ala ya ce, wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. In kuka kafirce, kuka butulce, ya za ku kafirce wa Alqur'ani? Ya za ku butulce wa Alqur'ani? Shine ya zanto kuna da ragwanci wajen karanta shi, kuna da sakaci wajen sauraron fassararsa, kuna da kasala wajen sanin ma'anonin Alqur'ani, kuna da shantakewa wajen yin aiki da shi. A lokacin da mutum ya haɗa waɗannan, babu shakka ya yi butulci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar masa, da abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabinsa, aka kawo shi cikin mu don mai aiki da shi.
Wa kana Allahu aliman hakima. Lalle Allah madaukakin sarki mai ilimi ne, sannan Allah madaukakin sarki mai cikakkiyar hikima ce. Shi yasa Allah ta'ala ya saukar da wannan littafi, littafin da ke ɗauke da ayoyi masu cikakkun ma'ana ga rayuwar duniya da kuma rayuwar mutum ta alkiyama, rayuwar alkiyama a rayuwar lahira. Da aka mu riƙe Alkur'ani mai girma, ba mu da wani abu kamar sa. Allah ya jaddada a wurare mabambanta akan ai imani da Qur'ani, a karanta shi, a nemi sanin fassararsa, ai dabibi wajen tafsirinsa. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na Na Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da annabin Allah, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da littafin da aka saukar wa annabin Allah, wato ku yi imani da littafin da Allah ya saukar wa annabinsa, Alqur'ani kenan, wal kitabil ladhi anzala min qablu, sannan ku yi imani da littafin da Allah ta'ala ya saukar da shi kafin Alqur'ani, wato sauran littattafai da aka saukarwa annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkan mutumin da ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon mala'ikun Allah da littattafai da Allah ya saukar daga sama, wanda a cikin su akwai Alqur'ani, ya kafircewa annabawan da suka zo da littattafai da aka saukar daga sama, wal yawmil akhir, ya kafircewa ran gobe alkiyama, duk wanda ya haka faqad dhalla dalalan ba'ida, babu shakka ya mace bata manisanci. Al-Imam Ibn Kathir ne Dimashqi ya ce da Allah madaukakin sarki ya ce wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, babu shakka ana nufin Alqur'ani mai girma. Amma a lokacin da Allah ta'ala ce wal kitabil ladhi anzala min qablu, to a nan kuma yana nufin sauran littattafai da aka saukar da su daga sama kafin Alqur'ani mai girma. Da aka Alqur'ani yana da wannan haƙƙin na mu karanta shi, mu yi tilawarsa, sannan mu yi tadabburi, mu nemi ma'anonin Alqur'ani ɗin. Da haka muna kira ga dukkan ƴan uwanmu musulmai mu tashi tsaye wajen karatun Alqur'ani. Wannan wata watan Alqur'ani, in za ka iya kai wani tsarin da a wannan watan za ka sauke Alqur'ani gaba ɗaya, ka karanta Alqur'ani, ka yi tilawarsa ta abudan don bauta ga Allah da neman lada. Kai ya zama ba ka da tsarin karanta Alqur'ani a cikin wannan wata. In ba za ka iya ba, kai tsarin da za ka karanta ko da rabin Alqur'ani izu 30, gwargwadon ikonka. Kadda ya zanto ba ka da wani tsari zaunanne wadda za ka riƙa maimaita shi. A ka zanto kana da wani tsari, ka tsara timetable na karatun Alƙur'ani kullum bayan sallar asubahi, a'a, bayan sallar asham, a'a, tsakanin azhar da la'asar, gwargwadon lokacinka ka ba Alƙur'ani awa 1, awa 2, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Domin in kai haka ka cika umarnin Allah. Allah ta'ala ya ce inna ma umirtu an a'budu rabbi rabb hadhihi al-balad.
أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Na To sai ce ne
وأن أتلو القرآن.
Na.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
So ya jama'an musulmi, kun ji Allah madaukakin sarki ya ce da annabinsa, ce da su inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati allati harramaha.
An umurce ni ne in bautawa ubangijin wancan ɗaki na Ka'aba. Wato an umurci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma al'ummarsa a kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki da bauta, domin dukkan al'amura gaba ɗaya na Allah. Sannan wa an atlu al-Qur'an, an umurce ni in karanta alqur'ani. Duk mutumin da yake yawan karatun alqur'ani, to so yake ya kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, in watan Ramadan ya shiga, mala'ika Jibril ya kan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ta karanta alqur'ani suna tadabburin sa, har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan tsinci kansa cikin nishadi in ya karanta alqur'ani. Tun lokacin da suka kare karatun alqur'ani da mala'ika Jibril da farin jakada, to sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu kansa cikin farin ciki da faɗin ƙirji da jin daɗi da annashuwa da walwala. Kai ko masa sai ya canza, ma'aikin Allah ya fito daga wani abu wanda yake jin daɗin aikata shi. Har Aisha radiyallahu anha ta ce saboda jin daɗin karatun alkur'ani da ma'aikin Allah ya yi, sai ya ta kyauta. Aisha ta ce kai, ma'aikin Allah yakan yi kyauta har ya fi iskan nan ma kyauta. Kana ajwatu bil khairi min rihil mursala. Ma'aikin Allah yakan yi kyauta da watan azumi in ya karanta alkur'ani, har yakan kai ga yafi iska kyauta. Wannan ventilation da muke samu, irin wannan cross ventilation, daga can wannan ya buga, wannan ya buga, kaga ba wanda baya amfana da shi. Hatta oxygen da kowa ke shaka, kowa na buƙatar kyautar iska, da mawadaci da talaka da kowa da kowa. Yadda kai ga wadata, za a ga wani lokaci ka cire tabuwarka, ka cire riganka, ka buɗe tumbi, ka bar wa iska tana iska na buga. Ba haka kan faru ba? Sai ga mutum ɗakin shi ba abin da babu na sanyaya, na'urar sanyaya yanayi, amma Allah wani lokaci sai fito daga ɗakin, sai ga ya baza sallaya ko ta dadduma, iska yana samun natural iska kuma yana buga masa tumbinsa, yana jin daɗi. Wallahi ma'aikin Allah yakan yi kyauta, kyautar da ta fita iska a lokacin da ya karanta alkur'ani da Ramadan. Da haka watan alkur'ani ne, mu karanta shi. A ƙarshe, yan uwa musulmi, mu sani haƙƙin alkur'ani ne in aka zo majalisinsa mutum ya shiru ya riƙa sauraron alkur'ani, ba surutu, ba danna waya, ba receiving messages, ana turo masa message ta WhatsApp, ta Facebook, ta ina ne, ta ina ne, shi kuma yana dubawa. In ka shigo ɗakin Allah wajen tafsirin alkur'ani mai girma, to ka saurari alkur'ani ɗin kaɗai. Alkur'ani yana da haƙƙin a yi tadabburi, wato a yi tuntuntuni, a natsu don a fahimci ma'anonin ayoyin alkur'ani mai girma. Allah ta'ala da kansa ya faɗa cikin littafin sai ce: kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kuma ya ce afala yatadabbaru.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
walau kana Wa idza ja'ahum
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Na'am.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah yana wa alkur'ani kirari, ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Wannan alkur'anin wani gagara ba ɗin littafi ne da muka saukar maka da shi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, littafi mai albarka. Me yasa Allah ya saukar da wannan littafi? Liyadabbaru ayati, saboda al'umma su riƙa tunani kan ma'anonin alkur'ani, su riƙa natsuwa suna fahimtar fassarar alkur'anin, suna gane me yake so ya ce, ina alkur'ani ya dosa, lokacin da ya hani me ya hana, lokacin da ya umarni me ya sa, me ya umarta.
Masu hankali, masu natsuwa, mummunai, Allah ta'ala ce aikin su kenan. Wal yatadhakkara ulul albab. Sannan lallai masu hankali sukan tsaya su wa'aztu, Alqur'ani ya zame musu wa'azi. Har a wani lokaci Allah ya zargi wasu al'umma waɗanda ba sa natsuwa yayin tafsirin Alqur'ani, ba sa natsuwa yayin karatun Alqur'ani, ba sa natsuwa yayin sauraron Alqur'ani, sai su ta hayaniya, ba za su sa natsuwa su tara hankalin su wuri ɗaya ba. Allah madaukakin sarki ya ce, afala yatadabbaruna alqur'ana? Shin wai ba za su tsaya su tuntuntuni su natsu su gane ina Alqur'ani ya sa gaba ba? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Inda a ce Alqur'anin nan ba daga Allah yake ba, walau kana min indi ghairi llahi, da Alqur'anin daga wani ne ba daga Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da jama'a sun samu saɓani mai yawa a cikin littafin da ya riƙa warware junansa. Amma Alqur'ani ba cin karo, Alqur'ani yana ƙarfafan junansa. Ubangiji ta'ala ce su waɗannan waɗanda ba sa sauraron Alƙur'ani, ba sa sauraron fassararsa, ba sa natsuwa lokacin da ake tafsirin Alƙur'ani, ga su ba su. Wa idza ja'akum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. A duk lokacin da wani abu bako ya shigo cikin su, sai ga sun mai da shi matter of discussion ɗinsu, suna ta tattauna, suna ta surutu a kansa. Allah madaukakin sarki ya ce, walau radduhu ila Allahi wa ila rasuli, da za su mayar, walau radduhu ila rasuli, da za su mayar da bayanin abin da ya afku ga annabin Allah, wa ila ulil amri minhum, su mayar da neman bayanin abin da ya faru zuwa ga malamai, la'alima kullazina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke sauraron Alƙur'ani su gane fassararsa, su fahimci inda ya dosa, su da sun gane ina aƙibar wannan abu yake. Yanzu jama'a, cikin abin da ke darfafar mu a nan arewa, bayan wannan abu ya daɗe a kudu, wanda aƙida ta LGBTQ. LGBTQ wani abu ne da matasan mu suka riƙa, musamman a tertiary, wanda ya haɗa da lesbians da mata, hudda tsakanin mace da mace, hudda tsakanin namiji da namiji, auren jinsi, harkan daudu da makamantan waɗanda. Kuma suna receiving, suna karɓan tallafi da ƙarfafa gwiwa daga ƙasashen ƙetare mai yawa. Suna samun backing daga Yahudawan yamma, daga Turawan yamma kan wannan mummunan aiki. To duk abin da ke kawo wannan nisa da Alƙur'ani da rashin saurarsa. Babu mutum ba yadda za a yi mutumin da ya riƙe Alƙur'ani ya gane shi, ya zanto wahayin da Allah ta'ala ya yi ma annabin sai jagorance sa zuwa ga halaka. Nisa da Alƙur'ani yana haifar da sharri kala-kala. A ƙarshe gaba ɗaya, jama'an musulmi, ina so na rufe mana wannan zama ta mu ta yau da wata rayayyar magana da al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, inna hadha la dhikra liman kana lahu qalbun.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Alarama, wa kam ahlakna qablahum min
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Na'am. Sai ce
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a huwa shahid. Alqur'ani gaba ɗaya wa'azi ne, amma ga wanda in zai saurari Alqur'anin a natse yake saurararsa. Duk wanda ya zo majalisin Alqur'ani don Allah ya natsu, ba surutu, ba waige-waige, ba tunanin wani abu sai abin da yake shela Alqur'ani mai girma, ya ce ina masu karanta ni, ina masu saurara na, ina masu neman fahimta na da gano fassara ta, dukkansu ma'abuta na ne, gaba ɗaya su zo in cece su gaban Allah, su tafi wuta, ba za su je aljanna ba.
Allah ta'ala zai ba Alƙur'ani wannan ikon, zai ba wannan Alƙur'ani wannan power ɗin, ya ceci, wato ya tattara su tafi aljanna, ba za su tafi wuta ba. Alƙur'ani zai nemi masu karanta shi, masu sauraron sa, ya za a yi su tattara su da kai su aljanna, ya nisantar da su daga shiga wuta. Alƙur'ani zai yi wannan aikin. Allah ta'ala zai ba Alƙur'ani wannan power, ya ceci masu karanta shi, ya raba su daga wuta, ya kai su aljanna. Ba za ka iya tsintar kanka a tawagar da Alƙur'ani zai ‘yanta su daga shiga wuta zuwa aljanna ba, sai in kana zama majalisin Alƙur'ani, sai in kana zama irin wannan. Da aka duk sanda ake zama irin wannan majalisi, gadon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake rabawa, bai dace a raba baka ba. Muna addu'a musamman ga mai martaba sarki, irin haɗin kan da yake ba kwamitin tafsiri, da mu da muka taho mai wannan tafsiri, da ma al'umman wannan gari gabaki ɗaya, da ma ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da sauran al'umman musulmi gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa sarki lafiya, ya biya masa buƙatarsa, ya ƙara girmama gidansa, ya kiyaye masa mutuncinsa da mutuncin iyayensa da sauran danginsa. Allah ta'ala ya gafarta waɗanda duk suka gabata cikin sarakunan wannan gida. Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye masa wannan gari, ya sauka masa jagorancin garin. Muna addu'a ta musamman ga hukumar gudanar da wannan, wato wannan ƙaramar hukuma ta Funtuwa, da sauran jami'an tsaro waɗanda sukan taya shugaban wannan local government kula da tsaron wannan local government, wato wannan ƙaramar hukuma, 'yan sanda, civil defense, hukuma ta Road safety da makamantansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan su kwamitin tafsiri, kullum muna yaba irin ƙoƙarinsu da jajircewansu wajen ganin cewa irin wannan tafsir ɗin ya ci gaba da zuwa duk shekara. Ba su gazawa su ɗauki nauyin malamai barkatai kan wannan, wato malamai da yawa, domin ba malami ne ake turowa ba, malamai ne daban-daban daga Jubius National. So muna masu addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya musu jagoranci. Magana ta ta ƙarshe, ina tabbatar muku da cewa za mu yi tafsiri kullum insha Allah sau uku. Za mu yi tafsirin asubahi, da haka ana gayyatar kowa wajen tafsirin asuba. Sannan za mu yi tafsirin matan aure da muke yi ƙarfe 10 safe. Sannan za mu yi tafsirin yamma, sai kuma karatun aji da za mu riƙa yi da ɗalibai, ɗaliban ilimi insha Allah subhanahu wataala, wato karatun zaure. Sannan wato kwamitin marayu ƙarƙashin dai kwamitin tafsiri, kwamitin marayu wacce take ƙarƙashin kwamitin tafsiri, muna fatan za su ci gaba da yaɗa waɗannan alkhairai da kuma kwaɗaitar da mutane a ba da gudunmuwa mai yawa. Muna fatan duk abin da muka samu a bara aka taimaki marayun wannan gari mai albarka na Funtuwa, to bana Allah ta'ala ya kawo mabiyinsa. Akwai buƙatuwan a ba marayu kulawa na musamman a wannan shekara saboda irin halin da ake ciki. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka gaba ɗaya, ya sa mu ga ƙarshen wannan wata lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Da girma sarkin Maskan Katsina, Hakimin Funtuwa, Alhaji Sambo Idris Sambo, muna fatan Allah ya saka maka alkhairi ga dukkan ɗawainiyar da kake yi musamman a wajen gudanar da wannan tafsiri. Da girma wakilin area commander, wakilai na CPS da muke da su, da kuma makeran division, wakilai na commander na Road Safety, civil defense, SS da dukkan sauran jami'an tsaro, muna fatan Allah ya saka muku alkhairi.
Kasancewa kuɗin lokacin da za mu gabatar da wani abin da ya shafi addini, za ku ba da tsaro da kariya ga rayuka da kayayyakin al'umma. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Babban malaminmu Professor Umar Muhammad Labo, wanda insha Allah shi ne gabatar da tafsir a masallacin Juma'a na Zaria Road. Wanda ya maka barka da zuwa. Babban shehin malami Dr. Nura Zubair Dambo, muna fatan Allah ya saka maka alkhairi kuma Allah ya gafarta mu mai gida. Bayan ya gama tafsir bara, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar mai gida. Muna fatan Allah ya gafarta masa, ya rufe shi da rahama, kuma Allah ya zauna da mu lafiya. Kasancewar lokacin bai da yawa ma da lokacin shaguwa ya matso, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da sabbin shehin malami Professor Umar Muhammad Dabo zan ya gabatar da takaitacciyar jawabi ko nasiha ko faɗakarwa da kuma sa albarka ga wannan majalisi na tafsir kafin Allah ya kai mu lafiya mu je wajen gudu nashi. Prof. Bismillah.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، masu girma manya-manyan baƙi da suke wannan wuri, ‘yan uwana ɗalibai, malaminmu mai gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, da sauran jama'a baki ɗaya, na mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda shugaban kwamitin tafsiri ya yi bayani, lokaci ya riga ya kure kuma ana gab da shan ruwa yanzu, don haka bai kamata a ajiye mutane a daidai wannan lokaci ba. Wato babu wata nasiha da zan yi fiye da nasiha da shi malaminmu Dr. Nur ya gabatar dangane da haƙoƙin Alƙur'ani da suke a kan mutane. Alƙur'ani shine babbar baiwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma, wanda ya aiko shiga mafificin annabawa da manzanni baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake faɗi a cikin hadisi ingantacce, ya ce: "Inna hadha alqur'ana tarafuhu bi yadillah wa tarafuhu bi aydikum." Lallai wannan alqur'ani gefensa guda yana hannun Allah, gefensa guda yana hannunku ya ku al'umma musulmi. Don haka ku yi riko da shi, idan kun yi riko da shi ba za ku halaka ba har abada. Babu shakka wannan ita ce mafi girman baiwa da zama na Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da kalmarsa, ya saukar da shiriyarsa, ya saukar da baiwarsa, ya saukar da ni'imarsa ga al'umma zaɓaɓɓiya, al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya riƙe gefe guda na Alƙur'ani, ya baiwa wannan al'umma gefe guda. Babu shakka wannan ita ce ni'ima mafi girma, ita ce baiwa mafi girma wanda ba a yi wa wata al'umma baiwa da ni'ima kamar wannan ba. To ya zama wajibi mu kuma mu gode wa baiwa. To godiya ɗin ko kuma hanyar godiyar ita ce wacce malam ya gama mana bayani yanzu, cewa mu girmama wannan Alƙur'ani, mu riƙe wannan Alƙur'ani hannu biyu, mu koyi karatun wannan Alƙur'ani, mu halarci makarantar da ake karanta wannan Alƙur'ani, kuma mu yi tadabburin wannan Alƙur'ani, mu yi tuntuni dangane da ma'anonin da wannan Alƙur'ani ya kunsa, mu nemi shari'a Allah a cikin wannan Alƙur'ani, mu yi aiki da abin da wannan Alƙur'ani yake umarni da shi, kuma mu nisanci abin da yake hani da shi. Wannan nasiha ita ce wacce malam ya bayyana, ya yi bayanin ta filla-filla, wanda yanzu na ɗauraye na yi bayanin ta a dunkule.
Wajibi ne a kanmu wannan ni'ima ta Allah da wannan baiwa ta Allah mu gode masa. Za mu gode masa ne ta hanyar karɓar wannan ni'ima da rungumar ta hannu biyu da kuma aiki da ita da kulawa da ita da kuma riƙe ta har abada, kada mu yi wasa da ita. Wannan shine abin da dokta ya gama mana bayani yanzu, shi kuma nake ƙara maimaitawa, ina ƙara nanatawa, domin a irin wannan matsayi babu wata nasiha wacce za a yi fiye da wannan. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan baiwa da ya mana, kuma muna roƙonsa da ya ba mu ikon gode masa kan wannan baiwa da wannan ni'ima. Daga ƙarshe, ‘yan uwa da suke tsaye da lamarin wannan tafsiri, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Shugabanninmu, iyayenmu, shugabanni na nau'i-nau'i, shugabannin addini, shugabanni na siyasa, shugabanni na tsaro, wanda da su ne al'ummar mu ke zaman lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, kada Allah ya gaji da su irin wannan ayyuka da suke yi. Shugabannin ainihin wato wannan masallaci da wannan ƙungiya mai albarka, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar da dugadugansu akan aikin alkhairi. Ya ku yan uwa, mun shigo wata mai falala, wata mai albarka, watan gafara, watan rahama, watan ‘yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, to mu zage dantse. An ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wannan wata mai albarka ya shiga, manzo Allah yakan zage dantse, aka ce yana yin damara kuma yana tashin iyalinsa domin raya wannan wata da raya dararensa da azumtar wuninnukansa. To da haka mu ma mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowannen mu ya zage dantse, ya bautawa Allah subhanahu wataala, ya karanta littafinsa, ya yi sallar dare, ya azumci rana, kuma mu ainihin wato umarci iyalin matanmu da suke cikin gidaje da 'ya'yanmu matasa, mu umarce su domin su saba bisa wannan alkhairi, kuma su dore da wannan alkhairi, kuma ya zama da su za su maye gurbin mu a lokacin da muka koma Ubangiji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sanya mu a cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata, ya gafarta wa magabatanmu, ya yi albarka ga zuri'anmu, ya yaye mana dukkan matsaloli da muke fama da su na tsaro da matsaloli na tattalin arziki da ainihin tsadar rayuwa da sauran abubuwan da ake fama da su a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ka yaye mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Prof, Allah ya saka alkhairi. Yanzu kuma zan gabatar da wakilin shugaban sarki dan ya gabatar da takaitaccen jawabinsa kafin shugaban ƙasa ya zo ya yi na ƙarshe na ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da girma sarkin Masar da suna aiki mutuwa, da girma babban malami a doktor, da girma shehin malami, shauran ɗan uwan ɗan uwana abokan aiki jami'an tsaro, sauran manyan manyan baƙi da ɗan uwana masu sauraron karatu, ina ƙara jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, babu lokaci, sako ne nake tafe da shi wanda ba sai na yi bayanin shimfiɗar saƙon ba ko kuma na yau saƙon bayani dalla dalla. Na farko, saƙonƙuna ne guda uku daga wannan hukuma ta kiyaye haɗura ta ƙasa na mutuwa mai kula da ƙananan hukumomi guda shida. A saƙo na farko, a daidai wannan lokaci na azumi da ake gabatar da karatu cikin Alƙur'ani da sauran majalisai, wanda yawanci akan yi su da yamma, wanda most of the time idan aka rufe karatuttuka lokacin ɗan kaɗan ne za a kai da shan ruwa. So a mahanga ta wannan hukumar, duk lokacin da aka ce akwai sha'ani ko kuma wasu al'amura na rayuwa, mukan shiga mu gano menene ababen shawara da kuma gyara. Kaɗan daga cikin abun da muka tsuntsunto daidai irin wannan lokacin da ake gabatar da wannan al'amura shi ne, idan an tashi da karatuttukan Alƙur'ani ko kuma an riƙe wasu al'amura na ko na kasuwa da makamantan waɗannan, Akwai wasu kurakurai da suke faruwa, kamar da faɗa, ba sai na yi bayanin haɗurrukan da suke ciki ba, amma muna jan hankalin al'umma da ƙaurace musu. Abu na farko shine amfani da waya lokacin da ake kan abin hawa za a koma gida. Ko mutum yana waya da iyalinsa a gyara kaza, a dafa kaza, ko a cika masa kaza, ko kuma iyalin na gaya masa a siyo abu da kaza. Yin waya lokacin da ake tuƙi, musamman lokacin da ake gaggawa, ake so za a je gida, yana da matuƙar haɗari, ba sai na yi bayani ba. Akwai gudun da ya wuce na ƙa'ida, domin dai duk dai ƙoƙarin sauri a je gida a sha ruwa. Sannan akwai abin da ake cewa aran hannu, vibration da turanci, wanda za ka ga cewa mutane ba su damu ba ko ina yin a sama cikin doka. So muna jan hankalin iyayen yara, wannan abin ya fara kaiwa ga haɗarurruka ƙwarai da gaske, a ƙaurace wannan. Sannan sai na ƙarshe, yau afuwan, na ƙarshe, sauran jami'an tsaro tun daga kan Road safety da 'yan sanda, musamman masu saka kaya da muke cewa masu yellow fever, da sauran masu sa abu mai ake cewa na sa kai ko na agaji, ma'ana waɗanda suke ƙungiyar JIBWIS da kuma ƙungiyar munan sama da sauran waɗanda suke ba da aikin wannan traffic control a kan titi. Don Allah muna roƙon mutane a ringa girmama su. Ba komai ne ke kai su kan titi ba sai don su taimaka mana mu da muke tuƙa abin hawa. Kar a raina su a ɗan
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan ne zan nemi izinin ciyaman na kwamitin tafsir, Alhaji Usman, ya ba ni dama in gabatar da mai girma kuma uba, sarkin Masar Katsina, hakimin Funtuwa, Alhaji Sambo Idris Sambo, don ya gabatar da muhimmin sakonsa ga wannan al'umma da muke fatan a tsaya a tsanake a saurari wannan mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Shugaban kwamiti na shirya wannan tafsir, da shirya tafsir a wannan masallaci na Makera, kuma masallacin wannan jagowa, masallacin Zaria Road, Malam zuwa kuma chairman namu, sauran 'yan kwamiti na wannan masu wannan shirye-shiryen wa'azi na wannan wata ke alfarma da albarka, shugabannin malamai na wannan karamar hukuma da sauran kwamiti, sakatare, duka su gaba ɗaya da mafi ta musamman da fatan alheri gare ku. Sai manya-manyan malamanmu guda biyu wanda suka zo mana wannan tafsir na wannan azumi na wannan masallaci na Makera, kuma babban shehun malami Farfesa Umar Muhammad, wanda shi kuma shi zai yi nashi tafsirin a masallacin Zaria Road, da sauran manya-manyan malamai da suka zo wannan gari namu na Funtuwa saboda taya mu wannan aiki na Allah ko kuma ci gaba da ba su goyon baya da ya kamata. Alhamdulillah, makasudan da ya sa na zo wannan wuri yau musamman shi ne mu gaisa da malaman nan, mu tattauna, ba wani mu tattauna, mu yi masu godiya ta musamman. Don saboda zuwan su ba Funtuwa ba ƙaramin nasara ba ne gare mu. Saboda haka makasudin zuwa shi ne mu gaisa da su, masu maraba maraba,
Masu fata alheri da kuma kira ga al'ummarmu masu zuwa wannan tafsir, dan Allah da Annabi, kamar yadda malaman da suka faɗi cikin musamman da Nura, ba a zo masallaci ba ne ana ƙoƙarin cewa an zo a zauna, amma ba saurari ake ba, ana ta taɓe wasa da dube-duben waya. A saurara, a yi saurare na musamman, a mai da hankali, a yi aiki kuma da abin da malaman nan za su gyara. Mun san halin da ƙasar da take ciki yanzu a ɓangarori da yawa, halin rayuwa da halin tsaro da halayya iri-iri. Idan muka mai da hankali saurari waɗannan abubuwa, wannan jawabi, wannan tafsir, musamman wannan wata mai albarka, muka yi kuma amfani da shi, muka yi aiki da abin da suka gaya mana, to insha Allah mu kanmu za mu ga canja, za mu ga canja ƙasa. Da muna sauraron tafsir da dama wajen malamai suna nuna cewa ba wai shugabanni ba ne kawai ke laifi, mu ma mabiya muna da laifi. Akwai abubuwan da ya kamata mu yi ba mu, akwai abubuwan da ya kamata mu shaida ma na ƙasa da mu ba mu shaida musu. Son zuciya ya mana yawa. Saboda haka don Allah da Annabi, a sudan abubuwan kenan ya kawo mu wannan wuri, ya sa da wannan manyan malamai mu masu barka da zuwa, sannan mu ja kunnen su al'umma masu sauraron wannan tafsir za a fara yi ko kuma a fara yi daga yau har zuwa ƙarshen wannan wata, mu saurare shi da kunnuwan basira, kuma sannan mu aiki. Da muka yi haka domin fidda kanmu, mu fidda kowa namu, sannan kuma ci gaba da roƙon Allah ya gafarta mana, ya taimaka ma wannan ƙasa tamu, ba mu lafiya da zaman lafiya, arziki mai dorewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan na uba kuma shugaba na wannan masarauta tamu, Alhaji Sambo Idris Sambo. Allah ya ji kan iyaye da rahama, ya gafarta musu, kuma Allah ya ƙara kare mana wannan masarauta. Da wannan nake neman shugaban Hisba na ƙaramar hukumar Funtuwa ya zo ya rufe taro da addu'a, Malam Aliyu Hassan. Taro da addu'a kuma insha Allah daga nan mun sallami al'umma, sai kuma Allah ya kai mu gobe a dawo ci gaba da tafsiri.
صلوا على النبي الكريم. صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna tawassuli da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatun na alkhairi. Allah, kamar yadda liman ya magana, Allah ta'ala ya daga mana wannan masarauta ta Funtuwa kuma ya tsare mana ita da rahamarsa. Wannan manyan malamai na da suka zo, Allah ta'ala ya sanya musu basirar faɗin abin da zai amfani kansu da al'umma gaba ɗaya na addinin musulunci. Wanda za su saurari karatun, Allah ta'ala ya buɗa tunaninsu da kwakwalwarsu domin fahimta da aiki da abin da za a karanta da mu. Sauran abubuwan da ba mu ambata ba duka, Ubangiji madaukakin sarki ya san su da muke da buƙata, ba sai mun faɗa ba. Muna roƙonka ya Allah ka biya dukkan bukatun mu na alkhairi, ka kare mu da dukkan kowane irin sharri, kuma ka zauna da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu